Tambayar da malamin tambaya ce da kai tsaye zan hukunta ta ne a gidan magani. Haka ne kuma malam? In na fahimci malam.
A gidan magani din, sannan kuma ba da mu kalli ta a gidan magani tukuna.
Kai tsaye wannan al'amari na shaye-shaye wani abu ne wanda yake ya zama ruwan dare a ko'ina, kuma ina son tabbatar ma da al'umma ana rabuwa da shi. Ana rabuwa da shi ta hanyoyi da yawa. Hanya ta farko da ni yanzu zan faɗi akan wannan shine amfani da wannan abin da na faɗi yanzu, haltit da zuma. Haltit da zuma, wato wannan haltit, akarmakallahu, duniya ne, ƙaro ne. Saboda haka duniya ne, abubuwan da yake yi Allah ya yawa da su. Saboda haka yana wanke ƙwaƙwalwa, yana wanke ƙwaƙwalwa, sannan kuma yana abubuwa da yawa a cikin jikin ɗan adam. Saboda haka masu shaye-shayen nan da za a iyayensu za su tsai da su na wasu lokuta, aƙalla kamar kwatankwacin sati 3 zuwa sati 6, a ɗora su bisa kan wannan treatment ɗin na haltit
da zuma.
Da yardar Allah da zuma, za su sha mamaki na yadda 'ya'yansu za su kasance.